Kwanakin nan dai duniya tana fuskantar matsalolin da suka samo asali daga rikice-rikicen al'umma da za a iya cewa sun janyo wa kansu da kansu. Ba da rahotannin abubuwan da ke faruwa a irin wannan lokacin aiki ne na ɗan jarida, wanda sai ya fara sadaukar da rayuwarsa tun farko kafin ya iya cimma manufar kawo wa duniya rahotannin halin da ake ciki. Sai dai wannan ba ma shine babbar matsalar da ɗan jarida ke fuskanta yayin gudanar da aikin shi na ba da labarin yadda al'amuran ke gudana a fagen fama ba. A'a, babbar matsalar ita ce samun 'yancin gudanar da aikinsa na yada labarai. Wannan ce babbar matsalar da ke kan gaba yayin da ake gudanar da bikin ranar 'yancin 'yan jarida ta wannan shekarar. Buƙatar a bayyana wa al'umma cikakken yadda al'amurra ke gudana tana ƙara fitowa fili. Kuma akan haka ne aka ware wannan rana domin yin nazari tare da tattauna irin kasadar da 'yan jarida ke yi yayin da suke gudanar da ayyukansu, kuma buƙatar a kare 'yancin su tana ƙara fitowa fili. Rana ce ta nazari akan muhimmancin 'yan jarida tare da lura da gudunmuwar da suke badawa ga tsarin tabbatar da demokradiyya da kuma karrama waɗanda suka rasa rayukansu yayin da suke ƙoƙarin tabbatar da gaskiya a tsakanin al'umma. Yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa abubuwan da suka shafi kariya ga rayuwar 'yan jarida da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki yana ƙara fuskantar barazana, wanda hakan yana janyo cikas ga sauran haƙƙoƙin bil'adama. Domin yaƙi da waɗannan matsalolin ne aka sanya 'yancin 'yan jarida da ba su kariya da kuma buƙatar samar da 'yancin samar da bayanai yayin gudanar da ayyukansu ya zama kan gaba a bikin wannan shekarar. 'Yancin faɗin albarkacin bakin ɗan adam, kamar yadda yake a ƙarƙashin sashe na 19 na dokar ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, yana da matuƙar muhimmanci kuma shine tabbatar da 'yancin ɗan adam gaba ɗaya. A Najeriya, ɓangaren yaɗa labarai yana fuskantar gagarumar matsala ta yadda ɗan jarida ba zai iya gudanar da aikinsa cikin 'yanci kuma ba tare da jin tsoro ba. 'Yan jarida a Najeriya dai suna fuskantar matsalolin da suka haɗa da barazana da cin mutunci da hare-hare, musamman idan suna ba da rahoto akan abubuwan da suka shafi muhimman lamurra kamar almundahana da cin zarafin bil'adama da matsalolin da suka shafi tsaro. A lokuta da dama akan kama ɗan jarida a kulle shi a kuma azabtar da shi kawai don yana gudanar da ayyukansa. Barazanar da ake yi wa 'yan jarida, musamman daga jami'an 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, wata babbar barazana ce ga 'yancin yada labarai kuma barazana ce ta musamman ga tsarin demokradiyya. 'Yan jarida suna da haƙƙin ba da rahotannin da suka shafi rayuwar al'umma ba tare da an kai musu hari ko takura ba. Katsalandan daga jami'an tsaro da mahukunta ba abin amince da shi ba ne. Dole a yi ƙoƙarin ganin an tabbatar da kariya ga jami'an yada labarai idan ana son tabbatar da 'yancin 'yan jarida. Bayan waɗannan matsalolin kuma, ɓangaren yada labarai a Najeriya yana fuskantar matsalolin tattalin arziki, musamman a yankin Arewa, inda a halin yanzu da yawa suna fuskantar cikas yayin gudanar da ayyukansu. Kafafen yada labarai a yankin arewacin Najeriya dai suna fuskantar ukubar da su kaɗai suka san halin da suke ciki, domin da dama daga cikinsu a hannu baka hannu ƙwarya ake tafiyar da su. Shugabanni da gwamnatocin Arewa dai ba su ɗauki kafafen yada labarai na Arewa da muhimmanci ba, sai lokacin neman ƙuri'a kaga sun fara karkai da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, amma da zarar sun cimma burin su, ko tallar arziki ba su cika basu ba, sai dai su dunkula maƙudan kuɗaɗe su riƙa jibgawa takwarorinsu na kudanci saboda tsagoran mugunta da kwaɗare da iya yi da rashin kishi da makahon neman suna. Wannan kuma ya haifar da rashin samun ingantaccen yanayin gudanar da aikin jarida, inda gidajen jarida da dama ba su iya biyan albashin ma'aikatansu kuma ba su samun damar samun ƙarin karatu ta yadda za su inganta ƙwarewar ayyukansu. Abin ban haushi da takaicin ma, sai kaga shugaba yana watsa wa 'yan jarida kuɗi suna waso su tamkar wasu almajirai. Da ƙarfi da yaji ɗan jarida a arewacin Najeriya ya zama mabaraci, amma a gefe guda jama'ar gari suna yi masa kallon wani 'yan labai. Ni dai na san ko an ki ko an so, 'yan jarida suna ba da gagarumar gudunmawa wajen wayar da kan al'umma da kuma wanzar da zaman lafiya. Jama'a, an face da arziki garin wasu gara garin ku. Babu wani gwamna ko kuma minista a kudancin Najeriya da baya tallafawa kafafen yada labarai na yankin su, amma mu namu ba haka abin yake ba. Sai ta kace mai wa mutum kaga ya dawo sumai sumi yana neman wai nashi su kare muradunsa, amma yana bakin cikin tallafa musu da kuɗin da ba ma nashi bane. Akwai tsananin buƙatar 'yan jarida su rungumi dokoki da ƙa'idojin aikin jarida yayin gudanar da aikin su, kamar abin da ya haɗa da tabbatar da labari kafin a fitar da shi, su kuma gujewa labarai masu tada hankali tare da mutunta sirrin al'umma da kaucewa labarun ƙanzan kuregi. A ra'ayinmu, duk da waɗannan matsalolin, ya kamata 'yan jarida su ci gaba da faɗin gaskiya ga mahukunta da kuma kare haƙƙoƙin al'umma ko da ko suna fuskantar barazana ne. A daidai lokacin da duniya ke kira ga samun 'yancin 'yan jarida, yana da muhimmanci a tunatar da 'yan jarida buƙatar su kula da kansu, su riƙa ɗaukar matakan kariya, su kuma nemi kariyar doka a duk lokacin da wani abu ya taso yayin gudanar da ayyukansu. Akwai kuma buƙatar jami'an tsaro su rungumi aƙidar kare 'yan jarida kamar yadda tsarin mulki ya tanada. Ehe.